Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Barista, barka da warhaka. Kana waya da Wilaya TV Hausa.
Na'am, Malam Shafi'u, barkan ku dai.
Yawwa. Za a iya haɗa ka da studio yanzu kun shirya?
Eh, ba matsala insha Allah.
To insha Allah, na gode, ka riƙe.
Ishara cewa akwai ɗan adam tare da mu a wannan. Assalamu alaikum barista, barka da wannan lokaci.
Alaikum salam Malam Shafi'u, barkan ku dai, ya ƙoƙari, ya aiki.
Alhamdulillah, alhamdulillah barista. Barista, za mu so zamto an tattauna ko mana bayani dangane da yadda shari'a yan uwa ta wakana ta ɓangaren guda, kuma insha Allah za mu mana bayani ko fashin baki ko abin da ya kamata dangane da wannan shari'a da ta wakana ta Malam Abdul kenan. Ya kuke kallon al'amura ko abubuwa ce, kuma shin a matsayin ku na masana dokoki da ka'idoji, shin an yi ƙoƙarin waɗannan dokoki da ƙasa ta shirya wajen aiwatar da wannan munazara ko a wani abu daban a gaban ko mana ƙarin bayani?
To alhamdulillah Malam Shafi'u, wannan abun a fili yake, gaskiya ba muƙabala akai ba. Shi Sheikh Abdul Jabbar ya je da niyyar yin muƙabala, amma a zahiri gaskiya abin da aka yi ba muƙabala ba ne. Wato su sun kafa, sun yaudari duniya ne, sun yaudari Sheikh Abdul Jabbar, sun yaudari al'umma, sun ce muƙabala, kamar yadda kowa ya sani dama muƙabala ake ta cewa ake so a yi, ana ta so a yi muƙabala, ana cewa za a yi muƙabala, ana cewa za a yi muƙabala, an sa aka zo aka fasa. So daga baya mutane bayan ma sun yanke tsammanin ba za a yi ba, kuma daga baya aka zo aka ce za a yi wannan muƙabala. So don haka shi Sheikh Abdul Jabbar ya je da shirin yin muƙabala ne, amma gaskiya su kuma ba muƙabala suka shirya ba. Su abin da suka kafa shine Commission of Inquiry, wato inquiry suka, wani commission ne kamar wani kwamiti na inquiry haka shi suka kafa. So shi kuma a tsarinsa daban, tsarin muƙabala daban, a wannan kenan. Shi yasa
Gashi kuma wanda aka sai an sanar da shi don da canza sabo wanda ba na baya da ba.
Na'am.
Na ce ya kamata a ce idan har sun cire wani abu sabo wanda bai da masaniya a kai, da a ce doka za a bi da ka'ida, ya kamata ya zamto an sanar da shi cewa ga yadda al'amari zai wakana.
Na'am, ai dama yadda tsare-tsaren yake shine ya kamata ya zamana a ce idan muƙabala za a yi to ya zama akwai tsari wanda aka yi. Ya kamata a tsari na shari'a akwai abin da ake kira cewa a nemo judas in cassasua, wato you can't be a judge in your own case. Ba zai yiwu a ce kai ne mai ƙara kuma kai ne kake za ka yanke hukunci ba. A wannan tsarin nasu na wannan inquiry din, committee of inquiry da suka yi amfani da shi suka yaudari duniya suka ce muƙabala. So wanda suke amfani da shi a matsayin wai shine presiding judge, wato alkali, yana da interest, shi ma ɗan salafiya ne, shi ma ɗan maja ne, shi ma bawahabiya ne. Sannan sun taɓa yin kamar muƙabala da shi Sheikh Abdul Jabbar wanda yake bai ji daɗi ba, inda Sheikh Abdul Jabbar ya bi shi har Bauchi ya tutse shi, ya ƙure shi. So dama shi ma yana da interest, ma'ana shi ma ɗan maja ne, ɗan salafiya ne. So bai kamata a ce shi ne zai zama presiding, zai zama wai alkali ba. Sannan ya kamata a ce wannan kenan. Sannan ya kamata a ce akwai tsari cewa shi Sheikh Abdul Jabbar ya san an ba shi topic abin da za a tattauna, sannan an yi tsari ya zama kamar yadda aka tsara a baya cewa a gidan sarki za a yi a gidan sarki, a bar kowa da ya je, sannan a bar Sheikh Abdul Jabbar ya kawo ainihin wato lauyoyinsa su zo, sannan 'yan jaridansa su zo, ya zama ana 'yan media team kenan, ya zama ana Ana ɗaukan rahoto kai tsaye, direct coverage ya kamata a ce ana yi, ana yaɗawa. So ya shi ya je da niyya yi muƙabala, don haka ya je da littattafansa da shirinsa, sai zamana su kuma Commission of Inquiry suka kafa. Don haka sai zamana tun da dama already akwai plan, ba so ake ana son a samu dama ne, kamar tarko ne aka ɗana mishi, ana son ya zama an yi amfani da wannan dama an kama shi. Don haka da aka je farko dai shi kaɗai, daga shi sai ɗansa aka bari suka shiga. Na biyu ya zama na aka ba shi minti 10. Na uku wanda zai zama shine kaman alkali, wanda ya zama shine kaman alkali, shi ma yana da interest a cikin maganan. Kaga ba adalci. So based on tsari na natural justice, bai kamata a ce wanda shi ma yana da interest kuma a ce shi ne alkali ba. Ya kamata a samu neutral person, wato mutumin da shi ɗan tsaka-tsaki. Misali, ana iya samun kamar irin su Sheikh Sharu Ibrahim Saleh, a ce su za su zama, shine zai zama moderator. So sannan maganar da Sheikh Abdul Jabbar ya yi a cikin minti awa 3, sannan a ce wai ana son ya zo ya yi ta a cikin minti 10, wannan ba adalci. So don haka kwata-kwata ba muƙabala aka yi ba, kamar wasan kwaikwayo aka yi. Wannan sai ta yi kama da wani abu da ya taɓa faruwa. Wani mutum wanda ike mai ilimi ne, yana karatu a masallaci, sai ya zamana aka ce ba a son ya ci gaba da wannan karatun. Don haka sai aka ce amma za a yi muƙabala da shi. Ya ce a yi muƙabala, aka ce zuwa yi muƙabala. Sai ya zamana waɗansu mutane na waɗanda ba su da ilimi suka je su yi muƙabala da shi, amma sun 'yan zamani ne, sun san kuma sun iya makirci. Don haka da aka zo za a yi muƙabala, aka sa ranar muƙabala, da aka zo za a yi muƙabala, kawai abin da suka fara tambayarsa shine, ka gaya mana kabbarori nawa ake a sallah azhar, ka gaya mana kabbara nawa ake a la'asar, ka gaya mana kabbara nawa ake a sallar magariba. Kaga shi bai zo da niyan adadin kabbara ba, daga ta da iƙama zuwa sallama kabbara sau nawa ake kabbara. Ya ce, a ya za ku yi wannan tambayan kamar yau na musulunta kuna tambaya? Sai suka ce, a yanzu kana ko yanda ma ake kabbara ma baka sani ba ta sallah azhar, kabbarori nawa adadin kabbarorin da ake baka sani ba, kaza kaza, shine zaka dinga ba da fatawa a matsayin kai malami, ashe jahili ne, kaza kaza kaza. So a haka to dama duk waɗanda suka tara mabiyansu ne, magoya bayansu ne. Don haka aka ce to kada ka ƙara zuwa tun da kai jahili ne, kaza kaza. To irin abin da suka yi kenan jiya, aka yi ma Sheikh Abdul Jabbar. Wato ba muƙabala aka yi ba, kawai wasan kwaikwayo aka yi. An yi wasa ne da kwakwalwan al'umma gaskiya, amma masu hankali kuma sun ƙara ganewa ma, domin duk lokacin da ka so ka yi amfani ka yaudara al'umma, to a lokacin kuma Allah sai ya bullo maka ta yadda baka zata ba. So yanzu masu hankali hatta cikin 'yan salafiya, 'yan izalan, masu hankalinsu sun gane cewa sun fara cewa su ba su so aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar irin wannan ba, sun so a ce muƙabala ce aka yi. So don haka wannan abin da aka yi ba muƙabala aka yi ba, wasan kwaikwayo ne, ba muƙabala aka yi ba. Commission of Inquiry aka kafa domin a ainihin wato san duk yadda za a ga cewa a yaɗa a duniya cewa an ƙure shi Sheikh Abdul Jabbar. Amma gaskiyar magana ba ƙure Sheikh Abdul Jabbar ba, kuma ba a mishi adalci ba, don abin da ya zo da niyyar za a yi ba shi aka yi ba. So ba a yi adalci ba.
Na'am, dangane da kiraye-kiraye da wasu ke yi wanda kuma da alamun cewa su makiya ne ko kuma ba su da abin da ya shafi ko suna da matsala da shi abin da ya shafi ɓangaren shi Abdul Jabbar da suke kiraye-kiraye a yanke musu hukunci, a yi kaza. Shin dama a doka na ƙasa shine daga yin wannan batun munazara kuma zai zamto wasu can da suke da ƙiyayya da wani zamto sun yi kiraye-kiraye don a yanke ma mutum wani hukunci wanda su ne ma suke ƙoƙarin ayyana hukuncin, ba wai dokoki ne ke cewa hukunci kaza ne ya kamata da mutum ba?
Lalle wannan kuskure ne, kuma wannan ya ƙara nuna ma duniya cewa dama akwai wani abu shiryayye a ƙasa. Amma a wannan kenan. Sannan abin da ya kamata mutane sani shine ita wannan ko da ma sun kira ta ita shi wannan abin da aka yi jiya ba wasan kwaikwayo ne, ba kotu ba ce. Kotu ce kaɗai take yankewa mutum hukunci.
So don haka amma suna so su yi amfani da wannan daman, tunda shi abin da shi wanda ya jagoranci zaman na jiya ya faɗa, ya ce Sheikh Abdul Jabbar duk tambayoyin da aka yi masa bai iya amsa ba. Daga ganin ma yanda yake karanta yake wannan jawabin, kai ka san wani abu ne shiryayye, da irin lafazin da yake da irin yana magana kamar a fusace, kai ka san wani abu ne wanda kamar dama ya yi rihazal, sai da aka tsara masa abu da zai faɗa sannan yake faɗa, ya faɗe su. So don haka masu kira akan cewa wai a ɗauki wani mataki ko a kama Abdul Jabbar a hukunta shi, ai Sheikh Abdul Jabbar ba wani laifi da yi, bai aikata laifi ba. So waɗannan waɗansu ne waɗanda kawai suke son a tada husuma, wanda yake kuma in wani abu ya faru zaka ga irin waɗannan ba ma zaka gansu ba. So da haka Sheikh Abdul Jabbar ba abin da yayi. Sai shi kuma Sheikh Abdul Jabbar, ni zan so in ba da wani shawara. Na farko, Sheikh Abdul Jabbar ya daina ɗaukar wannan ya fahimci al'amarin nan. Wannan al'amari ne wanda yake da bambanci da family affairs ɗin shi. Wato akwai ma'amala tsakaninsa da iyalansa wanda shi kaɗai ya kamata yanke hukunci. Akwai kuma matsala wannan ta addini na karantar wannan da yake, wanda akwai almajirai, akwai magoya baya, akwai masu sauraro, akwai al'umma da suke tare da shi cikin gida da waje waɗanda ba su da adadi, ba Allah kaɗai san adadinsu, miliyoyin mutane. So don haka wani abu ne wanda ya kamata a ringa zauna ya fahimci ba abu ne wanda shi kaɗai misali zai ringa yanke hukunci ko ya ɗauki wani mataki ba. Wani abu ne na shi kaɗai, wani abu ne da ya kamata a ringa zama, ya zama yana da masu ba shi shawara. Misali, ya zama yana da akwai ga legal team, tawagan lauyoyinsa, ya zama kuma ga tawagar 'yan midiya ɗinsa masu yada labarai, masu yada abin da yake faɗa. Sannan ya zama yana da waɗansu mutane intellectual masu tsayawa suna tunani, su hanga, su hango, wanda suka san zamani, suka san addini, suka san zamani, a wanda za su haɗu da lauyoyi su ringa aiki tare. Sannan ya zama yana da waɗansu mutane su kuma waɗanda tunda komai sai da kuɗi, wanda za su zama kamar 'yan resource, wato waɗanda za su ringa kawo in ana buƙatar kuɗi su za su ringa a ba da kuɗi. Misali kamar 'yan media suna son kuɗi ko lauyoyi suna son kuɗi ko wani abu. To in akwai wannan tsarin, to lalle da ba a sami irin wannan matsalolin ba. Misali, da a ce Sheikh Abdul Jabbar ya bi shawarar lauyoyi 100%, to da na farko ma ba ma zai je. Na farko, tun lokacin da aka je gida aka kai mishi wannan takardar gayyata, sai an gaya masa to me za a tattauna, menene topic na discussion a wurin, me za a tattauna, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, sai an ba shi labarin waye, sai ya san waye zai zama moderator ko kuma alkali a wurin. Sannan sai ya san komai. Sannan ranan dangane da shi zaman kenan. Sannan ranar da za a yi zaman, kamar jiya Asabar kenan, ba zai je wurin ba sai lauyoyinsa sun je. Wasu daga cikin lauyoyinsa, ya ɗibi kamar lauyoyi kamar mutum 10, sai kamar lauyoyi mutum uku sun je gurin, sun ga yanayin gurin, sun ga duk a ƙa'idodi an cika su. Misali, ga 'yan gashi za a yi coverage direct, da ga 'yan jarida an ba su dama su ɗauka, ga sannan wanda zai zama alƙalin gurin ya zama ba mutum ne wanda yake yana da interest ba, mutum ne wanda yana da matsala da Sheikh Abdul Jabbar ba. Sannan sai su kira shi, su ga komai intact, komai yayi daidai, sannan sai su kira a Sheikh Abdul Jabbar su ce to malam, yanzu kana iya towa. So idan ya zo kuma sai ya zama lauyoyi su ne za su gabatar da shi, lauyoyinsa su za su jagoranci komai, su ne za su, saboda duk abin da a duk makircin da aka shirya, ko an daɗe a daɗe ana shirya makirci, cikin lokaci kankani lauya zai iya watsa wannan makircin, zai amfani da shari'a ya watsa wannan makircin. Yanzu misali, kamar da aka ba shi Sheikh Abdul Jabbar minti 10, Kaga inda akwai lauya da aka bashi minti 10 yana complain akan cewa an bashi minti 10. Kaga inda da lauya ba shi zai magana ba, lauya ne zai ce mu minti 10 nan bai mana ba. Sannan wannan mutumin da aka kawo aka ce shine zai zama alkali, shi ma yana da interest a wannan case din akan Abdul Jabbar, don haka ba mu yadda ba. So da daga nan idan ba a comply da ka'idojin lauyoyi ba, shi kenan Abdul Jabbar sai ya dawo gida abin shi, sai a fasa yin muƙabalar. Saboda da abin da ya faru jiya ya faru, gara a ce an fa ba a ma yi zaman ba. A Bahaushe yana cewa da muguwar rawa gara ma kin tashi.
Tashi gaskiya sosai kuwa.
So
To barista, da ke shigowa kuma na cewa sanda da kuma 'yan sanda sun kiraye shi wanda suka abin da shi haka. To shin wannan ɓangare dama kuma akwai wannan doka ta ba su wannan dama din a idan sun yi tadakkuli sun shiga cikin al'amari?
To su 'yan sanda ai ana ce musu su yi kaza ne, dama akwai shiri. Malam Shafi'u, kada ku manta akwai wani abu da mutane ba su ko ya dan mutane sun manta ne. A 'yan kwanakin baya, sati 2 zuwa 3, ana zargin an kawo dala miliyan 2 daga Saudiya zuwa an kawo da sunan jihar Kano, kuma ana zargin an kawo ne domin a ainihin wato yi aiki da wannan kuɗi don a ƙarshe a kama shi Sheikh Abdul Jabbar a hukunta shi. So dama su Al Saud wannan sun saba yin wannan, su kashe biliyoyin kuɗi akan don a kashe, don a ci a musguna wa musulmi ko a kashe musulmi. Mun sani abin da suka yi a waƙi a Zaria, wanda yake maƙudan kuɗi ne aka kashe, wanda yake ya fi budget ɗin Najeriya na shekara ɗaya akan waƙi a Zaria, kuɗin da Saudiya ta bayar. So don haka a wannan abu da ya faru a Kano abu ne shiryayyen abu, abu ne shiryayyen abu. So abin da nake cewa shine gaskiya inda a ce an miƙa ma lauyoyi ruwa a zare da abawa, wuƙa da nama, to gaskiya da jiya da an kauce ma waɗannan tarkon da aka ɗana a jiya. Wannan shine.
Na barista, muna godiya ya alkhairi.
Na'am.
Ya Allah.
Na'am.
Ga mata malam da tattaunawa.
Hello? Hello?